Muka faɗa ranar Litinin, yau kenan za mu fara gabatar da shirin Dandalin Masoya. Masu kallo, kamar yadda kuka sani, Dandalin Masoya shiri ne wadda zai ba ku dama kuma idan kuna da wasu bukatun ko kuma kuna da na faɗa game da al'amuranmu yana yau da kullum, za ku iya kira. Sannan kuma kuna da ƙorafe-ƙorafe, za ku iya kira ku yi ƙorafin da kuke so ku yi. Insha Allah duk za mu saurare ku insha Allah. Za mu fara ne da miƙa gaisuwa ga dukkan masu kallon mu ko ta ina suke, wayanda suke kallon mu bayan ƙasa da wayanda suke kallon mu a cikin ƙasa nan Kamaru da kuma cikin gari nan duka, muna muku fatan alheri da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya duk inda yake. Alhamdulillah, idan hakan ta kasance, ina ji za mu shiga cikin shirinmu a yau. A yau dai mun ɗauko muku shirin Dandalin Masoya, za mu yi magana ne akan, kun sani yaranmu sun je hutu, sannan kuma a hutu akwai abubuwan da suke faruwa yayin da yara suke hutu. Sannan kuma gashi makaranta ya kusa dawowa, wasu suna jiran résultat bac ya fito. Kun sani ƙasan gabaki ɗaya yara da yawa sun faɗi a ƙasan, ana kukan cewa abin in an yi yara a ƙasa gabaki ɗaya yara da yawa sun faɗi sha'anin examen na bac ɗin nan wannan shekara. Allah da ya kiyaye, Allah ya sauƙe, ba da sauran ɗin nasara. Wayanda suke jiran sauran diplôme sun ɗin, Allah ya ba da sa'a. Abinda za mu yi musu fata kenan. Akwai su examen da aka yi, ana jiran wasu, wasu kuma bac ya fito, probatoire da sauransu. Kafin mu shiga cikin shirin ɗin, mu ba ku dama ku kira kuma ku kawo naku gudunmawa, ku sanar da mu waɗanda suka ci bac. Kuna iya kira kuma ku sanar da mu cewa kun ci bac ko a ina kuke. Waɗanda kuma ba su samu ba, na sani ba za su kira ba, amma muna muku fatan alheri zuwa gaba insha Allah, kuma ku samu insha Allah. Yau dai za mu tattauna kamar da na ce muku abin da yake faruwa a cikin wata vacances da aka bayar na hutun nan da ake bayarwa. Za mu ga me ke faruwa a ciki, sannan kuma me ya kamata a yi, sannan kuma me ya kamata kada a yi. Wannan duk abin da za mu tattauna ne yau a Dandalin Masoya. Kafin mu zo mu hau mu shiga cikin wannan shirin ɗin, kun sani lambobinmu suna shige a ƙasar nan, za ku iya kiran mu, mu kuma mu amsa mu ji me ke tafe da ku insha Allah. Kafin mu je mu shiga ciki, za mu sake koma mu je mu ɗan saurari wannan waƙa, sai mu dawo mu ɗora.
Ai, abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga, soyayya ce.
Abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga, soyayya ce. Ah, ah, ah.
A sannu jiki yana ta nuna ƙaunar ki, da halin ki tunanin ki da bege ki. Kin zam mini gida ce rufin ɗaki, ki tamkar sutura na rayuwa ta ce.
Eh, ah, ni ma haka ne, kai tamkar sutura na rayuwa ta ce. ‘Yan mata, ku taho na ba ku labari, zancen gizo ƙoƙi ne akan tsari. Masoyi na san shi ne a rai tari, ina kan hanyar shi yaya zan kauce?
Eh, ah, ni ma haka ne, ke tamkar sutura na rayuwa ta ce.
Allah ne ya haɗa mu,
ba wanda zai raba mu.
Sirrikanmu a cikin mu, iya mana sai rabba.
Mana sai rabba akan wannan baiti za mu tsayar da wannan waƙa. Na sani da yawa suna jin wannan waƙa sun ji daɗi, 'yan mata, musamman 'yan mata.
Wanda suka samu suka ga festi na wannan babban sallah, wanda suka samu suka gani sun ji daɗin wannan waƙa, ko da yake ta shashin takwarin nan an ɗan girgije da yara, kuma an ba da vacances ne. Kun sani a cikin hutu ya kamata yara su ɗan dinga samun abin da zai ɗan ƙayatar da su. Da fatan kun ƙayatu sosai da wa'annan abubuwan da kuka gani, kuka yi wasannin da aka yi. To masu kallo, me kamata yaran mu su yi a cikin hutu? Na sani da yawa za su ce suna zuwa makaranta, sannan kuma suna wani abin ne sana'a, suna neman sana'an da za su yi su taimaka. To ba dukansu ba ne. Akwai wayanda bayan hutun ɗin ya kamata a ce yaran mata da maza wayanda suka je sukulu tsawon wata 9 da suka yi a sukulu, ya kamata a wata 9 nan, na sani tafiya makarantar islamiyya, kun sani shedan kwana 2, Asabar da Ladi, wani sa'in ma Ladi ne kawai, wani sa'in kuma Asabar ne, ga Juma'a. Duk lokuta ne da za a je makaranta ma da yawa dai ba sa samun zuwa. Iyaye, shin za mu gani iyaye sun kula da cewa yaran ɗin a wannan hutu an saka kowa yana hadda, yana neman ya sauke Alƙur'ani, ko kuma yana neman ƙaruwa akan wasu littattafai wanda ya gano addini, a fahimtar da yara wannan addinin namu, a tarbiyyantar da yara ta ɓangaren addini? Kun sani sukulu tarbiya ne wanda yake zaune nashi daban, sannan kuma addini, kuma addinin Musulunci shi ma yana da nashi tarbiya daban. Ya kamata ce idan aka dawo hutu haka, ce a dinga kula da yara su zo makaranta, ana kula wani irin karatu suke yi, daga wani sura suke, wani sura yanzu ya kamata yanzu kafin a je hutu ɗin nan ya kamata a ƙayyade wa yaro, kafin a je hutu muna so ka samu izifi ko da guda kaza. Kaga duk abubuwa ne da iyaye da yawa ana sakaci da irin wa'annan abubuwa, ya kamata kuma a yi. To har ya zamana in mataye suna dogaro ga samari ne kawai a cikin wannan vacancy nan, ga mata tana dogaro samari ne zai tana kalan kalan don samari ya biya mata sukulu ko kuma ya dan sa wani abu a cikin al'amuran makarantanta, bai dace ba. Idan yarinya ta sa hankalinta ko yaro ya sa hankali akan karatu, za ga albarkan da za a samu a makarantu yana da yawa wanda za a taimaka. Kuma yayin da aka ce a dawo sukulu, za ga yaro ya koma sukulu da ilimi sosai. Wannan abu ne da ya kamata iyaye su kula sosai. Amma idan akwai wanda suke ganin ba haka ba fa, akwai ƙorafi, kuma kowa na da right ɗinsa, zai iya kawo nasa ƙorafin ɗin, wadda kuma za mu tantance shi ma mu gani idan zai amfani masu kallo. Akwai wanda za su iya ɗauka. Kowa mai ba da shawara ne akan abubuwa da suke faruwa da kuma al'amuranmu na yau da kullum. Wannan shine. A cikin hutu ya kamata a ce an sanar da yaranmu addininmu. Wannan da shi na fara kenan, a dinga kula yara suna karatu ne, shin yaya? Akwai da yawa suna ana kallon su ne kawai, ko sallah ɗin nan akwai matsala, ba su sani ba. Akwai wasu abubuwan da ba su sani ba. Yanzu yaro zai zo, a idan an wuce ka masallaci, ka zo ka samu an yi raka'a biyu ko kuma an yi saura raka'a ɗaya, duk waɗannan abubuwa dai ya kamata a ce iyaye suna kula da wannan yara. To da yawa dai ana ganin yaran suna tafiya ne kawai ana bari. Ya kamata kuma a kula da irin waɗannan abubuwa. Wannan fannin addini kenan. Ba za a ce an bari ana nan ta addini zalla ba. Kun sani dole ne a bi ta ɗaya ɓangare ma ana ɗan sa su yara su san al'adunsu. Al'adun nan ba lallai ba ne a yi haɗa wasa, a yi rawa a kan hanya, a yi su abin nan. Akwai al'adu na da yawa. Akwai group da za a iya a haɗa, yau ana koyon girki kamar irin abu kaza, ana koyon abu kaza, ana koyon abu kaza a kaza, ana kaya ne na al'adu. Akwai wanda za ka tambaye ta ya ake dafa lalo, ba ta sani ba. Akwai wanda za ka tambaye ta yaya ake dafa miyan kuɓewa, miyan yakuwa, duk wayannan ba su sani ba. Amma yaranmu da yawa za ga maimakon su yi girki, da sun iya, za ga abu ya zai zo ma iyaye da sauƙi, domin yarinya za ta ce, to tunda akwai ganyen kaza nan, bari in haɗa in dafa abin nan a ci. Amma kaga iwuya Da rashin so a iya girkin ɗin shi yake saka yara na jira kawai, a bani kuɗi in je sayi kaza, zan sayi kifi, a zan sayi gato in yi sharshe, a zan sayi nama, zan sayi wannan, zan sayi wannan. To kaga a sayi wannan, a ci, a sayi wannan. Ya kamata a ce a cikin wannan hutu an koya wa yara girki. Wannan ga yadda ake dafa abu kaza, ga yadda ake dafa abu kaza, yayin da babu kuɗi ga yadda ake haɗa. Akwai yadda tsofaffi suke maneji, ana haɗawa. Idan kika samu wannan da wannan da wannan zai haɗa ya fitar da miya. Idan kika samu wannan kina ɗan garin kaza ki za ki iya haɗawa da wannan ya yi miya, shi a yi girki a ci. Wannan duk idan ana koya ma yara ɗabi'an ɗin, ana koya musu wannan, za ga yayin da yarinya za ta yi aure, za ga tana soyayya da miji, ba ta da matsala ko kaɗan. Amma musamman a cikin ɗakunan mazaje yau ana tarar da yara an yi aure, bayan lokaci kaɗan sai ka ji ana cikin matsala. Sai iyaye na sa baki, dole a gyara, ana wani kaza wani ba wani matsala ba ne, wani rashin iya abinci girkin ne. Wani idan namiji ya samu kuɗi ya ƙare masa aljihu, ba koyaushe yake akwai ba. Yayin da kuɗi ya ƙare sai ka ga tashin tashin ya soma. To amma yayin da yarinya ta iya ɗan haɗa maneji, ɗan haɗa kaza, haɗa kaza, haɗa kaza, za ta yi. Ranan da baya da kuɗi za ta ce to tun da akwai ɗan sauran ganye kaza nan, bari in haɗa mana da kaza, in haɗa, ta haɗa. Ko da bata gaya masa ba, za ta iya haɗawa ta kawo ta ce yana zaune ya san shi bai da kuɗi, sai ta haɗa abinci, ta haɗa abinci, ta dafa, ta ce ta samo ɗan garin bai da tsada, gashi an haɗa miya, kin yi abinci. Shi ma mijin abin zai daɗa zaburar da shi, ya ce ta yi da mijin ƙoƙari gaskiya, yau nan na yi wuni bana da kuɗi, bana kaza, bana kaza, amma matata ta yi ƙoƙari ta yi wannan abincin ɗin. Wannan duk abubuwa ne da ya kamata a cikin wannan hutu a dage da koya ma yara irin wa'annan abubuwa. Kaga mun shiga fannin al'adu kenan. Wannan girki yana daga cikin al'adunmu ne. Ba al'adarmu ba ne mu je a tura yara ɗakin miji, a ce wai yarinya tana ɗakin miji a tura a sayi kaza, a sayi kaza, a sayi kaza, kullum a saye ake. Yanzu yarinya ta ce da safe ta ce kifi take so ta ci. Kifin nan akalla ita da mijin za su kashe jaka ko biyu haka, sun sayi kifi da su bamburon su waye waye an ci. Yanzu jaka biyun nan idan aka hada aka sayi ganye na $100, za a sayi gari ko na gurka ko na masara ko shinkafa na $100. Kin ga abincin nan da za a ci, za a ci da rana, za a iya ci kuma da yamma da wannan haɗi. Za a iya sayi kifi busasshen nan da ake sayarwa. Akwai manejin da ake koya wa yara. Duk wannan abubuwa ne da ya kamata a koya wa yara a cikin hutun nan. Abin da yaran mu da yawa ba su ba, sai kaga yarinya ta girma ga ta nan ta dan kosa, sai kaga bata iya girki ba, ta ce ai ba fara koya mata ba. Sai yayin da aka ce to yanzu wani yana neman ta zai aure ta, yanzu an sa da ranar aure, sai ga ana koya ma yarinya gashi soya kaza, kifi ga inda zaki soya kwai, ga inda zaki kaza. To iya a soye soye duk wayannan abubuwa ya kamata a koya ma yara girki. Girki yayin da babu ga yanda zaki. Abin na bata ma mutanen mu yanzu sosai, yana bata sosai. Ya kamata iyaye su dage da irin wa'annan. Ba kowa ba ne zai ce wai a'a shi iyayensa ba su kula da shi, ba su magana irin wayannan abubuwa. Don zamani ya zo da yara duk hankalinsu akan yanar gizo, akan wayoyi, ba su kula da abin da ake faɗa. To ya kamata wani sa'i yarinya ta nitsu, a ajiye waya, a zo a zauna, amma ina so in dafa mana kaza, in dafa mana kaza. Yaran mata a wannan hutun nan da ake tafiya yan makaranta, a wannan hutu za ki ɗiban albarkatu da yawa, sai ki je sukulu da shi, sai ki ga komai da kike yi a makaranta yana tafiya. Sai ga komai kike yi a makaranta a sukulu yana tafiya. Don me yasa? Kin samu albarkan iyaye. Yake zaune suna ganin cewa kina tafiya sukulu, yanzu babu sukulu, kina na vacance. Ke kuma ƙoƙarin da suke suna neman kuɗi don ki je ki makarantar nan, yanzu sai ki zauna a gida. Kila za a kira a zuwa yi ɗauraya, a musu ɗauraya da ki kama ki yi. Mamanki za ta yi girki, za ta yi kaza kaza, kama ki yi. Ba su dai su nemo, sun nemo kuɗi sun kawo, sun ɗan ƙoƙari, ɗan kuɗin da aka samu ɗin an ɗan kawo wani abu. Yi ƙoƙari ki haɗa abin da zai haɗu a yi girki.
Ki koyi, "Mama, ina so in dafa kaza, ya zan yi, ya zan yi, ya zan yi?" Tana zaune tana faɗa miki, kina haɗa, kina haɗa. Hakan nan ce ki ga kin iya girki ɗaya, kin samu albarka, domin mahaifiya za ta ji daɗi yayin da kika ji mata hakan nan, za ta ji daɗi. Wannan abubuwa ne da aka yi sakaci da irin wayannan abubuwa. Abu da kuma ya kamata a ce yaran mata ana kula da su wa'annan. Yaran maza, mu zo fannin yaran maza. Wannan fannin yaran mata muka ɗauka na koya musu girki a wannan wata da koya makaranta, a kai su makaranta su yi karatu. Ko yaran da suke tafiya ɗakin miji ba su sauke Alkur'ani ba, ba su yi karatu, ba su yi ilimin zaman aure ba. Duk akwai shi addini, ana koyar da zaman aure a addini. Yayin da yarinya ta balaga, ta girma, ta kai 'yan mata, ya kamata in ta je makaranta an karantar da ita kazan nan. Ba karatun Qur'ani ana ga bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil an wuce ba, a'a. Shin ya kamata ki karanta bismillahir rahmanir rahim nan menene ma'anan shi? Ki tambaya. Da yawa kuma ba su sani ba. Idan kika san ma'anan bismillahir rahmanir rahim, iya shi zai amfane ki a rayuwanki. Ballantana kowane abu kika karanta kika iso, zaki ga cewa duk abin da kika sani kike nema, ashe akwai shi a Qur'ani. Domin idan kina karanta wannan, zaki tarar da cewa akwai inda Allah ya ce kullu shay'in asinahu fi kitab, kullu shay'in asinahu kitaba, kullu shay'in asinahu fi imamin mubin. Zaki ta gane wannan. Idan kika gane wannan kuma, babu abin da zai tsole miki ido, babu abin da zai baki tsoro. A babban waya kike so, kin san kika je kina yawan karanta sura kaza a daidai fili kaza, kina yawan ta karantawa, Allah zai miki buɗi, Allah zai miki mafita. Wa yarzuquhu min haisu la yahtasib. Duk wannan in kika iso kika karanta, zaki ga cewa Allah zai azurta ki ta hanyar da ke baki shina ba ko kai baka sani ba. Wayannan abubuwa ne da ya kamata a koya ma yara a cikin watan azumi. Masoya, ku sani, idan ana wani abin nan ana ce a yara yanzu ba ruwan kowa, a'a, a bar zancen ba ruwan kowa da kowa, da ruwanmu da kowa da kowa. Yaya ake yi idan ba ruwanmu da kowa da kowa ya yi abin da yake gaban shi? Me yasa idan wani ya rasu ana neman a haɗa mutane, kowa a zo dai a yi ƙoƙari a yi masa sutura, a kai shi makabarta, a yi sallace shi, a kai shi? To yanda ake haɗuwa idan mutum ya rasu nan, haka ma idan za a yi aure ma ana haɗuwa. To haka ma yayin da ya kamata abin da ya kamata a yi nan a haɗu a yi shi. A daina rabe-raben kai. Ba abin da za mu koya, yara su je sukulu, resultat ga shi nan kuna gani, resultat ɗin babu daɗin ji. Yara su dawo fannin makaranta, kowa za ka ce babu in ka zauna za ka ce babu ma tarbiya wasu gari kam ne, a wasu unguwanni babu tarbiya a nan ne. Za ga yarinya za ta fita ba hijabi, ba lullubi, ba abin nan, ba wai sai lallai gidan hijabi ka saka abin nan, a'a, dan lullubi na mutuncin nan da akwai wayanda suna yawo ne haka kamar ba su da mafaɗa. Ya kamata idan bata samu mafaɗi a gida da yake kila iyayenta sun rasu, ko kuma tana ƙarƙashin wata babanta, ko kuma ƙarƙashin yadiko, ko kuma abin nan, ya kamata waɗanda suke waje suke ganinta su kira ta a tsanake su yi mata magana. Duk wannan yana daga cikin tarbiyya, yana daga cikin abubuwan da zai ƙara. Wannan ma wani makaranta ne a wannan vacancy da muke ciki. Wannan ma wani makaranta ne. Ka kira yar mutum tana nan tana tafiya haka, ba ta sa abin nan, ba ta sa dan mayafi, shi ka kira ta, ha ya dai wane, a hankali ne, ya dai wane, ya haka yi, na gajiya, ha kina nan kuwa, ya mamanki kaza, shi ka ce dan zo don Allah. Tana zuwa ya ce, ha mama na, ke kuma ke ina ganin ke mai hankali kuma kina yawa ka dan saka dan mayafi, kin ji ke babban mace ce, bai kamata ki tsaya ga she kaga ka kumbura ta tana gani ta babban mace ce, kuma ka yi mata nasiha, za ka ga gobe tana kunyan ta zo ta wuce a nan ba ta da lullubi, domin kana kila kana zaune, kila wani kuma ya ganta haka. Haka tarbiyya ke so. Amma da ka zabura ka ce kana zagi kai wannan wannan shashasha tana kaza ka, a'a, bai zai yiwu ba. Don ka zage ta, za ta gan cewa ai kishin ta kake yi ne, don baka samu ya irin na irin ta ba ne. Wannan ne zai zo mata. Amma ka kira ta tsanake, za ta ga cewa a kana ganin ta da mutunci. To haka ake tafiya. Ba wai sai a sukulu ake karantar da ilimi ba, ba sai a can cikin makarantu kawai ba. Wani abin din malami baya nan a makaranta, za ga suna da jabiya a wajen sun fita ba malami na nan da su ne, bai san me ake ciki ba, shi iya a makarantar nan ne. Ko sukulu ne, iya a makaranta a sukulun suke control. Yara suna shaye-shaye a unguwa, za ga Ba wai a sukulu suka ɗauko tarbiyyar shaye-shaye ba, ba a makarantar Islamiyya suka ɗauko shaye-shaye ba, ba za a ce a gidansu suka ɗauko shaye-shaye ba. Banza da aka yi da su aka bar su, wato ba mafaɗi, ba wanda zai ce musu o'o wane kaza, ba wanda zai kira su conseil. Wannan bai dace ba al'umma. Idan aka zauna ana kallon kowa ya kalli ya yi abin da yake gaban shi, to Allah zai tambaye mu duka mu gabaki ɗaya. To shi sa a wannan hutu ya kamata kowa ya ɗauki mataki. Ya kamata, kamar da na yi maganan yaran mata, kafin mu dawo za mu ɗora, za mu dawo mu ɗora akan sha'anin yaran maza a wannan hutu a vacances. Kuma har yanzu ina muku magana akan hutun da aka ba yara, kuma da kuma résultat da muka yi, résultat décevant vraiment, résultat bac a duka ƙasa, ba yaran mu ba ne kawai, duk ƙasa c'est décevant. Babu bac inda ka je duka yaran mata suna nan ne haka, yaran mazan ma hakan nan ne, ana zaune kawai. Wasu ɗaɗɗaya ɗaya ku za ka samu wanda suka samu rabo. Za mu zo mu yi magana a kai. Mun yi magana akan koyar da yara addini a cikin wannan hutu wata ukun da aka bayar, sannan kuma a nuna musu al'adunsu, irin su girke-girke, irin su tarihi, a dinga musu irin wa'annan abubuwa. Mun yi magana a kai. Yaran maza za mu dawo mu ɗora, za mu je cabine technique, sannan mu ba ku dama kuma idan Allah so ya yarda mun dawo, kuma idan kuna da naku da abin da za ku ƙara, ko kuma kuna da ƙorafi, za ku iya kira, kuma kamar yadda kuka saba za ku kawo naku gudunmawar shawarwari akan wannan abin da muke tattauna a kai, insha Allah. Sai mun dawo.
Baby ina kwana, baby ina gajiya, shin kin tashi lafiya? Rabin raina, soyayya da kafiya, nake miki kin jiya, tabbas kin iya soyayya. Rabin raina, dama da ke na fara haɗuwa, da na yi aure tuntuni, zama da ke akwai ƙaruwa, hakika ni kina birge ni. Dama da ke na fara haɗuwa, da na yi aure tuntuni, zama da ke akwai ƙaruwa, hakika ni kina birge ni. Wayyo, soyayya na da daɗi, lobayya na da daɗi, amma da ke tafi daɗi. Wayyo, soyayya na da daɗi, lobayya na da daɗi, amma da ke tafi daɗi. Wayyo.
Da ma za ki yarda da duk batunsa na soyayya ne, ke ma ki amince da ƙudurinsa na alkhairi ne, wanda tasiri ne a zuciyar ki zaune. Ya baki zuciya ta yi duka kyauta autar mama. Zan so ki biyar da ki gaya masa kin rage tsada. Ni batun na jaddada ki gwada mini za ki mutunta. Ki dakata ki ji 'yan mata, a yau bikin ku muke fata. Mu shaida kun zama 'yan gata, ki tausaya masa 'yan mata.
Ƙaunarki ta kama ni tun farko, ni fata na ni da ke ni karko. Auren mu da ni da ke ni karko. Mu haifi 'ya'ya masu albarka. Dama da ke na fara haɗuwa, da na yi aure tuntuni, zama da ke akwai ƙaruwa, hakika ni kina birge ni. Dama da ke na fara haɗuwa, da na yi aure tuntuni, zama da ke akwai ƙaruwa, hakika ni kina birge ni. Wayyo, soyayya na da daɗi, lobayya na da daɗi, amma da ke tafi daɗi. Wayyo, soyayya na da daɗi, lobayya na da daɗi, amma da ke tafi daɗi. Wayyo.
Barkamu da dawowa, barkamu da dawowa masu kallo, da fatan kuna ci gaba da sauraron wannan shirin Dandalin Masoya. Inda kuke, ko ina kuke, muna godiya da saƙonnin da kuka turo. Ka sani ba kowa yake iya kira ba a tafiyan da muke nan. Akwai lambar mu ta WhatsApp za mu ba ku insha Allah. Wannan saƙonnin da kuke turowa muna godiya. Za mu ɗauki mu karanta ɗan saƙonnin ku. Za mu fara da na musan da yake mika gaisuwa ga mutane waɗanda rashin da aka yi jiya a Mosquée Blanche. A Mosquée Blanche kuna aka yi gobara ya kama wani gida, kuma ya kuna, an samu an rasa ran mutum ɗaya nan wanda ake kiran shi Muhammad Sani. Allah ya ji kansa ya yi masa rahama. Muna godiya wannan saƙon da ka turo, mu ma muna yi ma familinsa ta'aziyya da kuma muna ba su haƙuri, Allah ya ba su dangana, sannan shi kuma Allah ya ji kansa ya masa rahama. Sai wannan Khadija daga Kolbon. Hadiza daga Kolbon take cewa, Canal Hausa ta dawo ne, barka, barka. Canal Hausa ta dawo, mutanen Kolbon, mutanen Kolbon, Canal Hausa dama ba ta tafi ba, Canal Hausa tana nan. Insha Allah Canal Hausa ta dawo yadda kika faɗa. Muna godiya da kula da shirye-shiryenmu. Muna godiya sosai. Mutanen Kolbon gaba ki ɗaya za mu samu damar mu gaishe da 'yan uwanmu da suka koma su Kolbon ɗin, waɗanda suka samu suka yi gine-gine ta can. Akwai yara waɗanda an haife su ne a nan cikin zangon Briqueterie, suka samu gine-gine gida can, ko 'yan uwanmu da suka taso daga arewaci ko ta ina sun samu gurare ta can sun yi gini, anguwa ya haɗu, musulmai sun haɗu a ta can yayi yawa, masallatai akwai shi, alhamdulillah, da nan da kuma Kolbison. Amma dai muna godiya Hadizan Kolbison, muna godiya sosai. Sai kuma bari, tun da kafin mu ci gaba za mu so cabine technique a sama 'yan Kolbon ko Hadizan Kolbon, za mu so cabine technique ta shirya musu ɗan waƙa wanda za mu ɗan miƙa musu waƙan ɗin su shaƙata su nishaɗanta da shi. Insha Allah sai mu dawo.
Da ke na fara ƙauna. Yanzu za mu fara ƙauna. Kaɗai na sa a raina. Tun da so ruwan zuma ne, sha ki bani. Zo cikin ji mai ta ƙunsa, gaskiyar bayani.
Yanzu za mu fara ƙauna. Kai kaɗai na sa a raina. Tun da so ruwan zuma ne, sha ka bani. Zuci ka ji mai ta ƙunsa, gaskiyar bayani.
Ke kaɗai na sa a raina, babu canji, amshi karɓi so da ƙauna. Allura ƙawar zare ce idan da hoji, in ko babu an yi ɓarna. Na aminta a idona a bar da yaji, dan a bani ke nufina. Zan riƙe ki ba hiyana, asalin maso ne tallafa ki cece ƙauna, kin ji kar ki bar ni. Ah, kar ki bar ni.
Na sani da rai da sabo akwai alaƙa, kunnuwanka kar a hure. Inda duk ka sa ƙafarka za na bi ka, na fi so a gan mu tare. Za ka girba wasu sirrai babu shakka, in muka zamo amare. Karɓi so da sauri-sauri, adana ranka kai kaɗai na baiwa ƙauna, ka ji kar ka bar ni.
So mai sa masoya cikin fargaba, ni dai alƙawar ne ba zan bar ki ba. Duk kyawo na mata ba sa kai ki ba, komai za a ce min ba zan ƙi ki ba. A rai me na ƙunsa da baki san shi ba, ba shi na
Fatan kun nishaɗantu da wannan waƙa ta Shashin Kol Bom. Da fatan ku waƙan ya ƙayatar da ku, kun ji daɗin sauraron wannan waƙa. Yanzu kuma ta ƙasashen waje can aka so turo da waƙa da saƙonni. Muna godiya da saƙon da ka turo mana, Ben daga ƙasar Amerika. Ya ce ya ji daɗi bayanin da aka yi akan kula da yara na a cikin vacances. Ben, muna godiya ta sashin Amerika. Ben a États-Unis, da kuma za mu gaishe, mu samu dama mu gaishe da Sadatu da Halimatu Sadiya da kuma Kalisha wanda suke ta sashen Amerika, tunda suna can. Ben, mun sani kai ma masoyin Canal Hausa ne, kana sauraron mu. Allah sa su ma su Sadatu, su ma Allah ya sa suna kallon mu, suna sauraron shirin Dandalin Masoya. Mun miƙa muku gaisuwa ta ɓangaren Amerika, sai kuma za mu dawo nan Najeriya. Najeriya, Musti daga Yola. Musti daga Yola. Muna godiya Musti, ko da yake da Fulatanci yake rubuta saƙon shi. Musti, ɗo kam haa Cameroun on woni na? O ɗo ƴama kadi. Haa Cameroun min woni, min watta émission majum be ɗemngal Hausare be Fulfulde man fuu ba windi wan. Musti, min ɗon ngette haa lesdi Yola to. Yola kam fuu na ɗum ɗo be Cameroun ɗo heddi kadi, na andi min pat en gotel. Wonɓe haa nder Nigeria tun ma min ɗon, ɓe ɗo kakkilana min, min ɗo kakkilana ɓe to Allah muyi. Min ngetti Musa daga Yola, haa Cameroun min ngoni inchallahu. O ɗon ƴama to haa lesdi Cameroun min ngoni, haa Cameroun Canal Hausa woni, haa birniwol Yaoundé, haa Grande Mosquée inchallah. Har ila yau, kamar da na ce muku, zan dinga ɗaukar saƙonninku, sannan kuma zan dinga dawowa kan maudu'in da muke ɗauko yau, matasa, akan yaranmu da suke hutu. Ya kamata maza, mun ce za mu yi magana kan yaran maza, sai mu tunatar da su. Kun ga daga ƙasar Amerika, wannan Ben ya ce yana jin daɗin wannan bayanin da muka yi game da kula da yara a cikin hutun nan. Sannan ya kamata, mun ce za mu yi magana kan yaran maza, su ma ya kamata a duba a cikin wannan hutu a samo musu ɗan abin da suke ɗan yi ko koyon wani sana'a dai a ɗan kula. Idan sun je makaranta sun dawo, a ɗan kai su guraren da ake ɗan koyon wasu sana'o'i wanda zai ba su dama ko da zuwa gaba za su iya suna sukulu suna wannan ɗin, sana'an ɗin zai amfane su sosai. Insha Allah muna godiya da fatan iyaye suna sauraro sosai, suna kula. Yaran nan idan aka sa musu wani sana'a suna aiki, to za ku ga abin ɗin zai ja hankalinsu. Ba za mu tsinti yaranmu cikin shaye-shaye, cikin yau haura gangara inda ba a sani ba, ko kuma kwace-kwace, ko kuma wasu abubuwa makamantan haka. Ba za a tsinti yaranmu haka ba. Amma idan aka yi sake da su, aka bar su haka ana kallon su, sai yanda suka yi, sai yanda suka faɗi, wannan kuma an ba su sandan kiwon da Allah ya ba ma iyaye kenan. Wannan bai dace ba. Za mu ci gaba da ɗaukar saƙonninku. Na sani kuna jira, kuna so miƙa gaisuwa da, za mu dawo Ilobi. Ilobi ba za mu, na sani baya so a kira suna, amma za mu samu dama, mu ma ba za mu karanta saƙonka ba, gaisuwa ne daga Ilobi. Amma mu ma za mu samu dama sai mu miƙa gaisuwa ta Ilobi ɗin da Malam Liman Baban Lami da kuma matarsa Aishatu da Faizatu da 'ya'yansu gabaki ɗaya da suke ta can, Hajiya ya da dukkan wayanda suke ta can, su Laila da kuma Hajiya Zulfa mai gyara mai motsa ƙashi da mai dukkansu, muna miƙa muku gaisuwa ta sashen Ilobi can da su Ismin da suke can kwarin Ilobi. Na sani da yawa daga cikinsu ba su farga cewa Canal Hausa ta sake dawowa a kan shirye-shiryenta da suka sani ba. Na sani, amma na san kuma waɗanda suke turo saƙonni za su isar musu da wannan saƙon gaisuwa. Ko da yake baka faɗi suna ba, za mu kai ka mu je mu ɗan baro ka da ɗan waƙan nan ka nishaɗantu. Kila an jima ka turo mana saƙon da yake da sunanka, insha Allah.
Lokacin da na dako, rayuwa ta ɗan rako, wahala ta yi min ciko, farin ciki ban san shi ba. A hana rantsuwa na tuno, rana guda na ji ɗanɗano, ran da na yi babban gamo, labarin nake so in yi. Ranar ina bakin aiki, sai na ga wata ta yo birki, abin da ya ban mamaki, sai ta ce malam taso, aiki nake so in biya. A yanayinta da tarbiyya, na zatanta da kyan hanya, da mafana ce baƙar wuya, ban samu abinci ba ko ɗaya. Ku bi ni sannu a sannu don jin ta ta kasance. Na ɗauki kayan amma ban kai ba sai da maraice. Dan gidansu da nisa, na sha wuya taƙaice. Sai ta gaya mini cewa ɗan dakata kar ka zarce. Sai da na kai kayan duk ta yi tambayar sunana. Ko da taurin kaina sai na ce ki bani kuɗina. Kana ta ce lamba na zan ba ta don wata rana. Na ce na gabas kina yamma, Allah sallame ni da himma. Kin ga na gaji sosai, ga jikina ya ɗau kyarma. Ta ce da ni in yi haƙuri, in ci abinci kan in koma. Sai na ce na gode, na zauna na yi ta tunani. Shin wannan wace ce za ta zo haka nan ta tare ni? Bayan na kammala cin abinci ta yi mini kyauta mai girma. Ta bani har lambar ta don kira ta na koma. Aiko ina komawa sai na kira ta mata godiya. Sai ta amsa wayata na fara zance tana yi mini dariya. Aiko na yi ta yaba ta don zato na shi ne godiya. A hankali mun yi sabo amma akwai wata matsala babba. Gidansu ba sa sona da cin mutunci ba zan jure ba. To ku biyo ni a sannu ba a nan gizo ya yi saƙar ba. Dan na fara tunanin rubuta waƙa in rerawa. Lokaci ba zai bar ni in bayyana labarin nan duka ba. Sai ku biyo ni a sannu.
Sai da kai.
Midgate Mix.
Barkamu da dawowa masu kallonmu, barkamu da dawowa cikin wannan zaure na Dandalin Masoya. Masoya, ko ina kuke, muna ɗaukan saƙonnin ku kira, muna ɗaukan kiran ku. Za mu ma mu aika muku saƙonnin gaisuwa kamar yadda kuke aiko mana saƙonnin gaisuwa, da kuma idan kun kira, insha Allah za mu ji me ke tafe da ku. Kamar yadda muka faɗa ɗazu. Za mu karkato yanzu kuma za mu kai saƙon ne can Cinga wajen Hajiya Laraba da kuma dukkan 'ya'ya da jikokinta. Na sani tana kusa ne, Hajiya Laraba mai jikoki da yawa ne, mai zuriya da yawa. Ga Baba Yata nan Lobi, ga kuma Maryam Docteur Erlato da sauransu, duk suna Cinga. Duk muna miƙa muku saƙon gaisuwa. Ba mu manta da wannan babban comedian mu na ta ɓangaren Cinga ba, Bala Balatronic, wanda suka yi gwagwarmaya cikin Nasara Drama har ila yau, kuma suna kishin wannan al'ada wanda ba su samu hanya wanda ta ina za a fito a bayyana wannan abin ba. Insha Allah, waɗanda suka ɗauki relay suna ƙoƙari dai suna Ɗan ja har yanzu kafin su ma su gaji. Monsieur Bala, muna godiya da namijin ƙoƙarin da kai ta yi. Da muna nan har yanzu a Cinga, uwan Sadatu da be Sadatu'en be derɗiraaɓe ma fuu mi sani on tun be hannde Hauwa, e pat gal Cinga. Hajiya ma za mu miƙa saƙon gaisuwa, Hajiya Manya'u da dukkan mutanen Cinga. Na sani ba zan iya lissafa ku duka ba don kuna da yawa a Cinga ɗin, masoya masu kallo Canal Hausa. Don haka muna tunatar da ku cewa mun dawo kenan, za mu fasa abin da yake damun mu a tsakanin mu gabaki ɗaya. Ban manta ba, saƙonnin mutanenmu da suka fara daga Ngaoundéré. Da Ngaoundéré ba su tuna ba, suka ce ya dawo. Za mu dawo akan saƙonni ku na abin nan ba karanta ba. Za mu karanta, kun sani saƙonni a hankali ake karanta, wanda aka ɗan karanta aka riƙe a kai sai a faɗi. Za mu dawo kuma mu karanta sauran ɗin insha Allah. Na gaishe da mutanen Cinga gabaki ɗayansu. Za mu dawo cikin zangon Briqueterie, za mu manta ba. Baba Dada, Baba Dada a nan ƙofar Sarki Hausa mai martaba Alhaji Usmanu Amadu. Baba Dada mai kifi, mai kifi, Baba Dada, mamanmu da Baba Kango. Ina fatan Aisha da kuma Bibi suna zaune suna sauraron wannan shiri, domin Aisha da Bibi kusan uwar gida ne da kuma amarya, haka suke, ba sa rabuwa kuma ba sa son zama tare in sun zauna. Baba Dada ta san labarin insha Allah, na sani. Bari mu miƙa musu wannan waƙa insha Allah su nishaɗantu da wannan waƙa.
Wajen ba da ƙafa, an sha maɗaci a zuma ba a farga ba, ƙuda ya wahala. Na sha maɗaci a zuma ban farga ba.
Lallai kin wahala.
Na ɗau fulo zan kwanta ban tsira ba.
Sai kin canja kala.
Na ɗan gusa zan tafiya ban yi ta ba.
Kwaɗayi ne sila.
Da na tsaya zan maganar ba a ji ta ba. Na tuntuɓe za na gusa ban farga ba, lalle na wahala. Kwaɗayi, mabuɗin wahala. Kwaɗayi, majanyin magana. Kwaɗayi, wajen ba da ƙafa, an sha maɗaci a zuma ba a farga ba, ƙuda ya wahala.
Wajen zuwa sai ka daɗe baka zo ba in ka sha kaya. Mai sana'a sai ya shige da abinsa kai kana baya. Su dai kuɗi za a yi ne a barka in kana ɓuya.
Ina iyaye a kula kwaɗayi da son yawan ƙarya.
A dinga ɗan ɗage ƙafa daga duniya ana baya. Shi Rabbana idan ya ƙage abinsa ko ananiya, ko ba a so yadda ya so haka zai yi dan aje aya. Haka za mu yi ta san abu, sai mu so mu mutu kan abu. Amma abun ba alkhairi tun da ba sanin gaibu. Haka za mu yi ta ƙin abu, mu tsana mu ƙara ƙin abu. Amma abun ne alkhairi gare mu mu ta korewa, amma rashin sani bai ba. Malam, rashin sani bai ba, amma rashin sani bai ba. Kwaɗayi irin hakan bai ba, rashin haƙuri da ƙaddara bai ba. Mun ce ma kai ta yaudara bai ba, ba kai ne ba ka da shi kullum ba.
Idan yau kana da shi, kana da shi ba kana da shi kullum ba.
Sana'a ta fi ka je kai maula.
Idan ko baka da shi, baka da shi ba baka da shi kullum ba.
Ka roƙa Rabbi ya yi ma kai ma.
Idan yau kana da shi, kana da shi ba kana da shi kullum ba.
Sana'a ta fi ka je kai gulma.
Idan ko baka da shi, baka da shi ba baka da shi kullum ba.
Ka samu sai Rabbana ya suma.
Idan yau kana da shi, kana da shi ba kana da shi kullum ba.
Da wannan dai naka kwana nima.
Idan ko baka da shi, baka da shi ba baka da shi kullum ba.
Da sana'a ka wuce kallon banza.
Idan yau kana da shi, kana da shi ba kana da shi kullum ba.
Digiri bai hana ka ka je nema ba.
Idan yau baka da shi, baka da shi ba baka da shi kullum ba.
Ka ƙi Barka da kwalin banza. Idan yau kana da shi, kana da shi ba kana da shi kullum. Yanzu aikin gwamnati sai ɗan gata. Idan yau baka da shi, baka da shi ba baka da shi kullum. Wahala bata san ai turanci ba. Idan yau kana da shi, kana da shi ba kana da shi kullum ba. A sai da ya fa a samo suna. Idan yau baka da shi, baka da shi ba baka da shi kullum.
Baka da shi, baka da shi, amma ba baka da shi kullum ba. Wannan abin da za mu riƙe shi kenan a cikin waƙa Naziru Sarkin Waƙa. Naziru Sarkin Waƙa ya ba mu wannan waƙa, idan baka da shi, baka da shi ne, amma ba baka da shi kullum ba. Wannan abin da za mu riƙe kenan. Za mu je mu gaishe da, za mu ɗauki saƙonni 'yan Ngaoundéré da suka turo mun karanta. Saƙo ga zuwa Alhaji Luwa a anguwan Hausawan Ngaoundéré. Ana Muhammad yana gaishe da Alhaji Luwa wadda ya dawo Makka, bai daɗe ba kwanan nan ya dawo Makka. Alhaji, Alhaji, Alhaji Luwa, maraba, barka da dawowa daga aikin haji. Allah ya karɓa, kuma da fatan Allah ya saka yi mana addu'a ta can. Mutanen Ngaoundéré gabaki ɗaya da suka samu suka tafi aikin haji suka dawo lafiya, muna miƙa musu saƙon gaisuwa, da kuma sarkin Hausawa Ngaoundéré da kuma Lamiɗo Hayatu Isa na Ngaoundéré. Min sabbinani ma Lamiɗo, barkama, Lamɗo Hayatu Isa nde yimɓe Ngaoundéré fuɗɗi yerɓango amin. Kamɓe ma min keɓa min jottina cangal amin haa lesdi Adamawa. Mi anndi laaranɓe min gal Adamawa en man ɗum ɓe ɗuɗɓe ɗo ɗuuɗi, amma ɗuɗɓe bo hiritay Canal Hausa man lorti. Min ngarti to Allah muyi en ngewtan deydey ko laarata ko ɓillata en hannde be janngo, en ngewtan deydey ko laarata ko laarani hannde joonde meɗen, ɓiɓɓe meɗen be ko lutti fuu, en ngewtan dow maajum. Onon bo to woodi ko ngiɗɗon ngerɓangon min, malla bo ƴoonon, malla ngerɓon message ji moɗon, min koocan, min janngan, nden bo min koocan appel ji moɗon, min nana ɗume on ngontini onon ɗo, ngaddanon min sawariji moɗon, nden bo onon ɗo on ngaddanan min deydey on mbiyan min lahanji deydey ko yahay ngam haa ɗum woota. To a anndi, to a waddi nasiha maɗa, a wolwani goɗɗo gooto, nafan yimɓe ɗuɗɓe. Mo a wolwani annda, mo yimɓeji je ndaarta ɗo, a annda moy be moy laarta, annda ɗum moyjo ɗum tammi nafgo. Ngam maajum, en ngaɗa anniya yaake to en ƴoonan haa Canal Hausa en mbolwa, en ngaɗa anniya ni en mbolwa ko nafata ummaatoore meɗen fuu meɗen. Ngam to ummaatoore, to goɗɗo gooto wooɗi, foti wo'ina yimɓe ɗuɗɓe. Yimɓe ɗuɗɓe bo to wootini, ummaatoore meɗen wooti. Min ngetti yimɓe Adamawa Ngaoundéré. Jotta bo amin lorta min kooca message haa école de police ɗo, be Hausare, mu saƙo na gaisuwa ga Hajiya Baba Abuja, école de police. Hajiya Baba Abuji, barka da yammaci, barka da yammaci. Hajiya Baba Abuji, muna miƙa miki saƙon gaisuwa, babban mace, gimbiyar mata, 'yar Baba Abuji, muna godiya ga ta mutanen Tibati, gaisuwa muke. Don haka za mu samu dama ta nan mu gaishe da mutanen Tibati mazauna Yaoundé, ko kuma in ce ina tuna da ARD. ARD, in na faɗi ARD haka, da yawa sun sani daga cikin 'yan Tibati waɗanda suke mazauna Yaoundé, idan an kira ARD sun sani. A da dai kun sani 'yan Tibati suna kira, na sani yanzu ma wasu ba su kama Canal Hausa ba ne, ba su san cewa ta dawo ba, kuma ta koma satellite na da ɗin. Insha Allah, recherche kawai za ku yi, insha Allah zai fito muku a satellite ɗinku. Mutanen Tibati, gaisuwa Allah sa ta isa muku, da kuma waɗanda muka gaisa da su be derɗiraaɓe je min caani gal Ngaoundéré. Mi yeloto ni cabine technique heɓana en gimol belngol ni waɗa. Mi saani derke'en Ngaoundéré, derke'en Adamawa Ngaoundéré fuu min saani be lamɗo. Lamɗo Tibati fuu min ngejjititta, min saani barkama. O warino haa ɗo, min nani belɗum, min ceyake sosai. Min ɗo ceyi jooɗaago be derke'en Tibati haa ɗo, ɗo kawti hoore haa nder association maɓɓe ARD, ɓe ɗo kawti hoore, wala masibo feere, wala fitina feere min ɗo ndaara. To Allah muyi min ɗo ngerdi, min ɗo nani belɗum joonde be maɓɓe. Ngam man haa min ƴama cabine technique to woodi gimol o taski, o watana yimɓe Tibati be yimɓe Adamawa.
Katara ne.
Ƙarya haɗarin sufa ne.
Kai wai ka bi dobar hadiri ne.
Ga mai maka magana ne.
Da Jazuli da Maimuna 'yan adam ne duka.
'Yan zazzau.
A gurin mai ilahu abin kira ne gundaka.
Karɓi zakka.
Daga zuciya mina zungura ne to kare duk ya ba.
Wayo katara ta barata, gallo na ciwo, kai ne ka bugan tasar ƙauna, to tabbas ba kiwo, ka ji kankar mamin gogona, nemo nemo gawo, kai je ka ka dawo mi ƙauna, lingo lingo lingo, in dai ka biya bashi zauna, to kai ne dai
Ranar tafiya kwashe gora.
Ba ni nan zan zango.
To ni za na fice sai ki shara.
Ungo ungo ungo.
Zan bata hannu kamun fara.
To mu bari har jango.
Kwana da wuri za na yi tura. Na fara daɗin kiwo aikin kora. Gallo ke ciwo. Gallo ke ciwo.
Yin gallo na ciwo. Ina nufi gona ne na rikokota.
Kwaɗayi ribar ɗan tsami.
Idan na ji daɗi ne na shigo mota.
Rike jallo ba na akwami.
Birni da shi kai dai ka riƙe jarka.
A hannuna sanda ta ni.
Kalli ka ga kayan musamman buka.
Cikin mana aje tantani.
Tantabara ta tashi tana yawo sama can ta je ƴaƴa.
Tashi mu tai haka ga iya tafi kafa.
Na haura tudu ne.
To yi da marmaza bar shi kaɗan ya lafa.
Yanayin da duhu ne.
Koyi da kanki ruwan zafi a dafa.
Susa da gudu ne.
Lura da idan ki jikin wani babu tufa kallon ta sada ne.
In ana zaune bacin rai kawai dan ne. So dalili ne hujja ta bayani ne.
Ko da hanga kyalli ya shaida ne. Ba da burga cikin jawabi ne.
Langa da langa daidai suke a faɗar baki.
Masu kallo, barkanmu da dawowa, da fatan kun nishaɗantu da wannan waƙa da kuka ji na 'Yar Fulani, da fatan kun ji daɗin sauraron wannan waƙa. Ba za mu manta ba, mutanenmu na Ubala wanda suke su ma kula da mu, suna sauraron mu, suna sa mana lura sosai. Muna godiya, Zainabu daga Ubala, 'yar sarki, ita ma muna miƙa saƙon gaisuwa, Zainabu da dukkan ƙawayenki da 'yan mata da wa'yan uwanki da suke kusa da ke can. Mun ga kuna jin daɗi, kuna a staci kuna ta sassaka wasu abubuwa na ban dariya a staci, kuna jin daɗi, kuna morewa. Mun gaishe ku can Ubala da Sarkin Bala da kuma matasa da suke su ma suna kula da Canal Hausa wadda suka ɗan kwana biyu. Yau kuma na sani ke da kika kalli zaki sanar da su cewa Canal Hausa ta da ta ɗaura gama, ta da kan aikinta. Mutanen da suke kusa da Famba, na san gidajen da suke kusa da Famba duk suna kula da mu, mun miƙa musu saƙonnin gaisuwa, har ma da kakana da take can da kuma babata wadda take ta can, babawa da sauransu. Na isar ma 'yan Bala da saƙon gaisuwarsu. Ina ji za mu ba su waƙa ɗaya wanda zai ƙayatar da su, amma kafin mu ba su waƙa tukuna, za mu je mu kai gaisuwan nan shi ma, tunda 'yan Bala ne suke kira, suka wannan muka yi wa gaisuwa. Za mu je Balmayo.
Balmayo, oh, Rahama Buɗi, Rahama Buɗi da dukkan mutanen Balmayo da kuma su matan association matan Dubai da sauransu da suke ta shashin Balmayo suke, su ma Hausawa ne, Fulani ne, Hausa Fulani ne da suke haɗe a can, suna kula da addini da al'adu ta Bahaushe kuma na al'ummar Musulmai, na ci gaban al'ummar Musulmai. Mu ma muna nan muna dafa muku. Allah ya ƙara ci gaba da kuma Allah ya ƙara mana nisan kwana, Allah ya taimaka akan abin da aka ɗora a gaba, Allah ya kawo mana sauƙin tsadar rayuwar da ake ciki, insha Allah. Da fatan kun ɗan more. Za mu je 'yan Bala da Balmayo, wanne waƙa za mu zaɓa muku wanda zai nishaɗantar da ku? Ina ji za mu koma cabine technique, waƙoƙin da zai ƙayatar da su. Cabine technique, za mu so ka sa waƙan da zai sa 'yan matayen nan tunani sosai.
So gaskiya ne, yanda ya yi mini ne na gane. Inda ya amo ne kan shi ban daina shi zancen gaskiya.
So gaskiya ne, ya riga ya mamaye ni.
Gaskiya.
In dai amo ne kan shi ban daina shi zancen gaskiya.
So gaskiya ne, yanda ya yi mini ne na gane. Inda ya amo ne kan shi ban daina shi zancen gaskiya. Shi so bai da rauni duk tsawon kwana da tashi.
Sai dai idan mai yinsa ne zai tsangwame shi.
Duk dai da shi ƙarkonsa sai an sanya kishi.
A haɗa da mita, amma fa sai an kauda daga son zuciya.
So gaskiya ne, yanda ya yi mini ne na gane. Gaskiya. In amo ne kan shi ban daina shi zancen gaskiya. Ni na gode Allah, ni na gode Allah da ya ban ke mai fahimta. In kika janye wa gari na na makanta.
A yabon da zan yi maka sai na sanya tsafta. Sannan gode tun da baka so ka yi min zamiya.
So gaskiya ne, yanda ya yi mini ne na gane. Ya amo ne kan shi ban daina shi zancen gaskiya.
Na san za ka bani yarda. Kaga furen yana ta huda. Na san za ka bani yarda. Kaga furen mu na ta huda. Mai tsada sayan sa yarda. Kaga da ni da kai mu shaida. In dai za ka min soyayya, ka ban akala, ka bani kula, ka sanya annuri, ka fidda ni kunya.
In dai za ki bi ni na shirya. Farar aniya ake kira laya. Yarinyar tana da alkunya, tana da zance mai tsananin shigar warai kuriya fiye da kwatance. Komai zan yi kanki na shirya, in kin amince dan Allah ki bani soyayya.
Ni ma zo ka bani na shirya.
Wanda ya so ki zana so, amma ba so na soyayya.
So gaskiya ne, ya riga ya mamaye ni.
Gaskiya.
To masu kallo, barkanmu da dawowa, barkanmu da dawowa. Da fatan 'yan matan nan kun nishaɗantu da wannan waƙa. Na sani da yawa sun ɗauki model a cikin wannan waƙa wadda yaran mata suka fito da yawa a ciki, kuma sun nuna ɗinki daban-daban. Don haka za mu tuna da Muawiya daga can birnin Kano, yana sauraron mu, ya gani ya ce a ashe Canal Hausa a Kamaru take, Canal Hausa Kamaru take. Muawiya, muna godiya da kula da mu, muna godiya Sarkin Plaza, Muawiya Sarkin Plaza, muna godiya mai tsaron Plaza, Plaza, Plaza a nan Zoo Road, muna godiya Malam Muawiya. Sannan kar a manta a miƙa saƙon gaisuwa ga Malam Rayanu, Oga Rayanu Rano, Rano babban tela, idan muka gani a ciki jikin yaran mata da suke fim nan, muka gani, mukan ga aikinka da yawa a ciki. Malam Rayyanu, muna godiya. Kar a manta da Ruki Ruki, shugaban gyara, wadda take gyara decoration sannan kuma ƙayatar da amarya insha Allah. Dukkan ku muna mika saƙon gaisuwa da 'yan Kano wayanda suke sauraron mu a wannan lokaci. Muna godiya matuƙa mutanen Kano, mu da ku sai godiya insha Allah. Ko ina kuke, muna tare da ku. Don haka za mu ci gaba da wannan shiri insha Allah. Na sani 'yan Kano su ma za su so su ji, su gani, su ga wani waƙa aka tanadi musu. Na sani waƙoƙin da ake sa yana ƙayatar da ku, musamman 'yan mata, inda ake saka waƙoƙin da suke da su model wanda kuke so ku ɗan ɗauki model wanda kuma na gani ana ɗan caccanzawa, masu ɗinki nan suna caccanza yanayi. Na sani Muhammad da yake cikin cabine technique, na sani kai Muhammad ka haddace yaran mata abin da suke so. Yanzu kuma za mu je cabine technique mu samu Muhammad. Muhammad, mutanen Kano suna kallon mu, sun tura saƙon cewa gaskiya sun ga tasha, ba su tuna a Kamaru ana haka ba. Mun gode, amma kuma kun gani an yi kenan. Za mu so ka samu waƙa wanda za ka sani mutanen Kano za su ɗan ji daɗin sauraron wannan waƙa, ko da wanne ne. An baka dama, Muhammad.
Sun yi abin ya sha musu kai. Wai ya haka ne, wanka ya bi jiki. Ku ya kuka ga?
Abin ya sha musu kai. Eh mana kai, wanka ya bi jiki. Shin ku ya kuka ga?
Time with the beat, baby.
Na tsinci abu, ba zan nuna muku ba. Komai na faɗa, menene a gaba? Ya za ku yi ta faɗa mini cas, ni ban ce kula ba. Akwai kun ƙara faɗa cas, ba na tanka muku ba. Akwai ta faɗa ni in yi shiru, ba za na biye muku ba.
Lallai tsakiya ta ta tsinke kuma a ɗakin masoyina, kuma in durƙusa in ɗauka kuma abin ne kuma da kunya.
Sauka a tasha ta wulakanci, bin motar kwaɗayi. Soyayya zuma ce, ashe ba ta son yanayi. Ƙauna da abin da kake so, more yanayi. Ya Allah ka tsare mu da kamun tarkon
Ai ni ma an ɗan sha ni kaɗan kuma na warke ba duka ba.
Komai na faɗa ba zambo ne muku ba. Komai ma ku faɗa ba zan maida muku ba.
Aiye, ruwa ya ci garin maƙiya, gurin kwana ya yi wuya, ashe dai mu ne da guri na kwana sai in gatsiya.
Bayana na yi mini ciwo. Bayana, bayana na yi mini ciwo. Bayana, bayana na yi mini ciwo. Bayana, kamar wani ɗan abu na mini yawo. Sosa, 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 sosa.
Sama, eh mana, ƙasa, hayya, Hai.
Mata, Allah ya raba ku da tsautsayi, tsautsayi, kwanan ɗakin saurayi. Kar ki je, in kin je me zaki? Sosa, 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 sosa.
Hai. Sama, eh mana, ƙasa, hayya, Hai.
Masu kallo, barkanmu da dawowa, barkanmu da dawowa. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan zaure na Dandalin Masoya. Masoya, ko a ina kuke, kun ga lambobin mu na nan a ƙasar TV. Za ku iya turo mana saƙonni a waɗannan lambobin da kuke gani. Za ku iya turo mana saƙonni, ku turo mana da saƙo ta WhatsApp ko kuma ta SMS hakan nan. Sannan kuma za ku iya kira kuma ku kawo gudunmawanku akan shirin da muke ciki. Kuma kuna da waɗanda kuke so ku gaishe su, kuna iya isar da saƙonnin gaisuwanku da kanku, ko kuma kuna iya turo mana saƙonni mu isar muku da gaisuwan ne insha Allah. Kamar yadda muka faɗa muku, Canal Hausa ta ɗauka kenan. Idan kuna da sanarwa, aure, suna, rasuwa, duk abin da kuke da shi, za ku iya kiran lamban cikin gida. Insha Allah za a faɗa muku yadda abin yake kasancewa. Idan kuna son da sanarwa ta musamman wanda kuke so Canal Hausa, ga wayanda ba su san inda Canal Hausa take ba, ga wayanda suke da nisa ƙasashen waje da sauransu, wayanda suke so su aika saƙonni a Canal Hausa, a zo. Idan kun zo babban masallaci na Grand Mosquée, Mosquée Centrale Briqueterie, a babban masallaci, idan kun je ta morgue masallaci Grand Mosquée ɗin, ta morgue inda ake wanke gawa, nan za ku ga ƙofan Canal Hausa insha Allah. Baƙin ƙofa na nan, portail baƙi ne insha Allah. Idan kuka zo za a tarye ku insha Allah. Za ku ga masu kula da tsaro a nan za su tarye ku insha Allah. Ga wayanda ba su san Canal Hausa ba, wayanda kuma suna ganin zuwa yana musu nauyi, za su iya kiran lambobin da suke ganin nan. Idan kun kira za ku tattauna, za a iya haɗa ku, ku ce ku buƙaci ganin daraktan tashan ɗin, mai daraktan tashan ɗin. Idan aka haɗa ku da darakta, za ku iya kawo masa naku magana. Idan kuna so tallata hajojinku, ko kuma sabon batiri, ko kuma tsofaffin batiri, ko kuma kamfanin ku kuke so ku tallata, ko kuma wani abun da kuke buƙata, za ku iya kira, za a iya tattauna da ku insha Allah. Idan an tattauna da ku, za a iya, idan Canal Hausa ne kuke so ta zo ta ɗauka domin ta tallata, za ta iya yi. Idan kuma ku ne kuke da kun ɗauki kayan ku kuna so ku kawo a tallata, duka dai ya danganta, babu wani abin da yake da wuya a ciki. Za ku kawo ne, sannan kuma ku bi yadda tsarin yake, insha Allah za a tallata muku hajar ku ko a ina kuke, ko wata irin haja ce insha Allah. Na sani da yawa suna kasuwanci. Kusan wanda aka ce, Hausa suka ce wanda ya ci riba shine wanda ya yi talla, wanda yake talla shine zai ci riba insha Allah. Don haka wanda suke so su yi talla, sai ku ɗagaza kenan, ga lambobi an ba ku dama. Ko me kake yi, idan kana so a zo a yi tallata maka abin ɗin, insha Allah za mu tallata. Musamman waɗanda suke buƙata, suna ƙananan sana'o'i, suke so a san cewa suna wannan sana'a, domin akwai waɗanda suke da magunguna da yawa suna da shi wanda zai iya taimaka al'umma, al'umma ba su sani ba. Akwai waɗanda suke da wani haja, wanda wani abun da suke da shi, wasu suna buƙatar wannan abin, suna ta nema amma ba san ta ina za su samu ba, sai ta wannan hanya ta tallatawa. A nan ne za a san cewa wani na da abu kaza, inda za a zo kuma a samu wannan abin insha Allah. Da fatan kuna jin daɗin shirin, kuma ya zo mana ƙarshe shirin in lokaci na raranmu. Za mu miƙa saƙon gaisuwa ga dukkan waɗanda suke kula da wannan shiri da suke kallon mu ko a ina suke a faɗin duniya. Mun gode da waɗanda suka turo mana saƙonni daga America. Mun gode waɗanda suka turo mana daga Kano, su Muawiya da sauransu. Mun gode da waɗanda suka turo mana daga Ngaoundéré, daga Kolbon da sauransu, waɗanda suka turo. Na sani kuna da yawa, amma ba za a iya lissafawa duka ba insha Allah. Shiri na gaba na zuwa, akwai shiri ta musamman. Idan akwai wasu shirye-shiryen da kuke gani kuna so ya kamata a dinga yi muku wayannan shirye-shirye, kamar da yadda na faɗa muku, lambobinmu na buɗe, kuna iya turo mana saƙonni ta WhatsApp ko kuma ku turo ku kira mu, za a tattauna ta da ku a ji naku ƙorafin ɗin, sannan kuma a samo mafita. Kowace matsala tana da mafita, kowace cuta tana da maganinta insha Allah. Wannan koyarwar addinin Musulunci kenan nake faɗa muku. Masu kallo, a madadin duk waɗanda suka kawo gudunmawa wannan shiri ta zo muku, Dandalin Masoya ta zo muku wannan akwatin talabijin ɗin naku, muna godiya ta musamman ga Injiniya Abubakar Habu, wanda kuka fi sani da Habu Saviola, wanda yake kawo mana taɓe-taɓe a cikin wayannan haɗa hoto da sauransu, wanda insha Allah nan gaba za ku zo mu gani ayyukansa wanda za mu dinga nuna muku insha Allah. Sannan kuma muna gode da Muhammad wanda ya kasance a cabine technique, wanda ya bamu wa'annan abubuwa, waƙoƙi da sauransu da kuka gani. Muhammad, muna jinjina maka, mun baka hula. Mun gode da wa'annan waƙoƙi wa'anda za mu, na sani da yawa za su kira suna tambaya ina tsofaffin waƙoƙi wanda yake ƙayatar da su a da, za a dawo da su duka insha Allah.
Sannan muna godiya da waɗanda suka tsaya bayan kamera suka haska abin ɗin ya iso gare ku. A madadin duk waɗannan ma'aikata waɗanda suka kawo gudunmawa shirin ta zo muku, ni Yakuba Yaya nake ce da ku mu haɗu a shiri na gaba in Allah so yarda. Ku ci gaba kuma da kallon program Canal Hausa. Program Canal Hausa kullum ne insha Allah, ku dinga sauraro. Idan kuna da naku korafi ko kuma sako, a kullum muna shirye-shirye insha Allah. Za ku ga yadda za a kawo tsarin din a faɗa muku shiri. Kowace rana na da tsarin shirye-shiryenta insha Allah, nan gaba duk za ku sani. Muna godiya matuƙa. Don haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.